Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 4 ga watan Rajab na wannan shekara ta 1445 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiya, a wannan masallaci Masjidun Rahma, don ci gaba da wannan darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 107. A yau bi iznillah za mu tashi kan babi na 108. Fatan mu Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta hadisai da ke ciki da fassara su daidai. Babi na 108, mala ya ce babu karahiyyati akli muttaki'an. Babi da ya zo akan bayanin karhancin cin abinci a jingine, a kishingide. Ma'ana kamar yadda muka karanta wani ɓangare na wannan hukunci a babin da ya gabata, to malam ya kulla babi na musamman don kawo mana hadisai ko hadisi ko hadisai akan abin da shafi karhancin cin abinci a kishingide da illan yin haka ɗin. Hadisi an Abi Juhaifata Wahab bin Abdullahi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la akulu muttaki'an, rawahu al-Bukhari. Wannan hadisin an karɓo shi daga Abi Juhaifa, Allah ya ƙara masa yadda, mai suna Wahabu ɗan Abdullahi. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, la akulu muttaki'an, ni bana ci a kishingide ko a gidirce, bana cin abinci a gidirce, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. Ma'ana cin abinci a jingine, a karkace, wannan ba sunnar Manzon Allah ba ne ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wassalam baya yin haka. Mun tsallake babi ɗaya ko? To haka ne, wato mun tsaya ne kan na 106, za mu tashi kan na 700. Jazakumullahu khairan. Sai mu koma baya kaɗan. Mala ya ce babu amri bi akali min janibil qas'ati wa nahyi anil akali min wasfiha. Babi da ya zo akan maganan cin abinci, in zaka ci, ka ci ta gefe gefen akushi ko faranti, ka ci ta gefe gefe gabanka kaɗan kaɗan kana ci har ka kai tsakiya ko har ka kai iya gejinka, da kuma bayani akan hanin cin daga tsakiyan abinci, musamman to wanda yake malmala ne, ma'ana mara ne, ko wanda yake abinci ne wanda yake ake ebansa a zube yake a haɗe, ba a son ka eba tsakiya, an fi so ka ci gefe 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 har ka kai wato ainihin tsakiyan abincin. Wannan babin abin da zai magana a kai kenan. Fihi, mala ce dangane a cikin wannan babin akwai hadisi qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Manzon Allah ce wa kul mimma yalika. Daga cikin wannan wani ɓangare ne na hadisin da muka karanta a baya, inda manzon Allah yake wa Abdullahi dan Abi Talha ko sanda yake yaro a gidansa, da ya zo yana cin abinci yana ƙoƙarin sa hagu, yana kuma jajjefa hannu ta ko'ina. Yana daga cikin tarbiyya da horon da manzo Allah ya masa nan take, ya ce masa ce bismillahi, ci da damanka sannan ka ci gabanka, shine ma'anar wa kul mimma yalika. Kaga wannan hadisin muttafaqun alaihi kama sabak, hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, wanda yake nuna in za ka ci abu to kada ka ci ta tsakiya. An kama abinci a kwano, a faranti, a akushi, to ka ci ta gefe-gefe, ma'ana gabanka har ka isa iya gejinka, ko in kuna da yawa har ku je ku haɗu a tsakiya. Kamar da za mu ji albarkan abinci yana nan a tsakiya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Ibnu Abbas radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البركة تنزل وسط الطعام، فكلوا من حافتيه ولا تأكلوا من وسطه. رواه أبو داود والترمذي وقال: حديث حسن صحيح. Hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare su. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, albarkatu tanzilu wasta ta'am, albarka yana sauka ne a tsakiyar abinci. Don haka ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga duk mai cin abinci in yana son samun albarkan abincin. Manzala ce albarka yana saukowa tsakiya ne. Don haka fakulu min hafataihi, duk sanda za ku ci abinci ku ci gefe-gefe. Mafhum? Kana nan ka ci gefenka, wannan ma yana nan ya ci gefensa, wannan ma haka gefe-gefe haka har aje a haɗe a tsakiya, don a nan tsakiyan albarkan yake sauka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala ta'kulu min wasdihi, kada ku ci daga tsakiyan abinci. Idan kuka ci daga tsakiyan abinci, an ce wasdihi ana nufin wato senta, tsakiya, ai a'ala ta'am, saman abinci. An ce saman abinci ana nufin tsakiyansa. To kar ku ci abinci daga tsakiya, ma'ana cin abinci daga tsakiya ko fara cin abinci ta tsakiya, wannan na cire albarkan abinci. Abinda hadisin yake nuni kenan. Ci a hankali a hankali, gefe gefe, wannan kuma yana haifar wa mutum samun albarka na wannan abinci, sawa'un kai kaɗai kake ci ko dai kuna da yawa. Mafhum? Don haka malamai suka ce sai Allahumma in abincin ya zama mutanawwi ne, abinci ne mai nau'uka da yawa. Misali, abinci ne an zubo maka shinkafa, sai aka zubo ma nama a tsakiya, misali kenan. To kun ga yana daga nama yana daga cikin nau'in abinci wanda rake marmarinsa. Malamai suka ce in naman yana tsakiya babu laifi, kaci kaci kana buƙatar nama, ka kai hannu ka ɗauko shi ko da a tsakiya yake ka haɗa da shi. Mafhum? Ko akwai misali mukaddara wani nau'in haɗin abincin yana nan ta tsakiya, sai ka jawo shi ka haɗa, to wannan babu laifi in ka jawo shi don ka haɗa. Amma in abu ne wanda yake nau'i ɗaya ne abincin, mafhum? Misali ka kaddara tuwo ne, ka kaddara shinkafa ce da miya, ba maganar nama a ciki. To duk abincin da yake ɗaya ne, abu na nau'i ɗaya ne, to in za ka ci, ka ci gaba gaban abun da ta gabanka har ka isa inda za ka isa, inda albarkan yake. Wancan ma da kuke ci tare ya ci ta gabansa, wannan ma ya ci ta gabansa, har ku haɗu a tsakiya. A nan sai ka ga dukkaninku kun samu albarkan wannan abinci da ake buƙata. Don ba wai yawan abincin ba, in kai gamo da katari, kai gaman katar da albarkan, sai ka ga yayi albarka a jikinka, ya ka ƙoshi, sannan kuma bere narke a banza ya tafi ba, sai kaga ka fa'idantu da wannan ƙoshi da kai, ƙarfin da ka samu a sanda ka ci abincin, za ka ci gajiyar wannan ƙarfi bi iznillah. Amma abincin ya zama mara albarka, na farko watakila ka ci ɗin da yawa, mafhum? Watakila kuma bare daɗe ba a jikinka, ko kuma ya zamana ka ci ɗin ka ji ka ƙoshi, amma kuma abincin sai har ya narke, babu wani fa'ida da ka fa'idantu da wannan ƙoshi da wannan ƙarfi da ka samu da wannan ƙoshi. Kaga abincin bai yi albarka ba kenan. Da kai mutum yana so ya samu albarkan abinci, sai bi tsarin karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen cin wannan abinci, bi iznillah zaka ga wannan abinci ya albarka a wurin riƙe cikinsa, ya yi albarka, ba zai cutar da kai ba, saboda ka bi hanyoyi na samun kariya na cin gajiyar wannan abinci din. Wani hadisin Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, haka Imam Tirmizi ya ruwaito shi. Imam Tirmizi ya ce hadisi ne hasan, hadisi ne mai kyau kuma sahihi. وعن عبد الله بن بسر رضي الله عنه قال: كان للنبي صلى الله عليه وسلم قصعة يقال لها غراء يحملها أربعة رجال، فلما أضحوا وسجدوا الضحى أوتي بتلك القصعة، يعني وقد سرد فيها، فالتفوا حولها، فلما كسروا جس رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال الأعرابي: ما هذه الجلسة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله جعلني عبدا كريما ولم يجعلني جبارا عنيدا. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلوا من حواليها ودعوا ذروتها يبارك فيها. رواه أبو داود بإسناد جيد.
Zirwatuha a'laha bi kasri dhal wa dammiha. An Abdullahi bin Busir radiyallahu anhu qal, an karɓo hadisin daga Abdullahi dan Busir, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda ce. Kana lin nabi sallallahu alaihi wasallam qas'atun yuqalu laha garra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ainihin wani faranti ko wani kabaki, wani abu ne da ake yin sa kaman faranti ƙato haka. Wasu sukan yi masa ado, za a ɗan yi gida gida haka kaman plate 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 a kansa. Za a ajiye ɗan gurasa a nan, a zuba mai a kitse a nan, a zuba ɗan ganye a nan, a zuba waye a nan, duk abun nan guda ɗaya kaɓaki, kaman ka ce ainihin ma'ida na abinci. Manzala yana da irin wannan sallallahu alaihi wasallam a gidansa, wanda in za a zubo abinci a fitar a kai ake zuzzubawa. In ji wa Abdullahi dan Busu. Yahmiluha arba'atu rijal, in an zuba abinci saboda faɗin mutum huɗu suke kamawa, wannan ya kama ta nan, wance ya kama ta nan, wannan ya kama ta nan, tunda abu ne da aka sassaka shi. Mafhum? Mutane huɗu suke ɗago shi su kawo a zo a ajiye a wurin da za a ci abinci. Da haka falamma adahu wa sajadu duha, ya ce da hantsi yayi, gari ya waye, hantsi ya daga, sa'annan aka yi nafilar duha, aka yi nafila ta duha, in ji wa Abdullahi dan Busur. Daidai lokacin an yi nafilar duha, utiya bitilkal qas'ati, sai aka kawo wannan faranti, sai aka kawo wannan kabaki din na abinci. Ga nau'ukan abinci akan wannan kabaki, aka ɗago aka kawo aka ije gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da suke wurin. Ya'ani waqad surrida fiha, ya ce abun nufi ba empty ba fa, a'a, an zuba abinci akan wannan kabai ko abinci akai, an kare abin karyawa, an zuzzuba, an zuzzuba, an zuzzuba. Surrida fiha, asalin as-sarid ana nufin malmala ko tuwo, tuwo malmala ake kiransa ko ya ake kiran maran tuwo, mara ko malmala, to shine asalin sarid. To amma abin da ake nufi a nan, ma'ana don mu gane wannan kaɓaki, wannan faranti an kawo shi ne cike da abinci. In ji wa Abdullahi dan Busu, ya ce faltaffu haulaha, ana kawo, wato kaga an ce hantsi ya daga har an yi sallar duha, lokacin ai koƙe in ji Fulani ya kama mutane ko, ma'ana yunwan safe baka karya ba, a ce har daga rana ta daga an yi sallar duha, ga abinci ya zo, mai ya rage? Sai aka kewaye wannan ainihin kaɓaki, in ji Abdullahi dan Busu. Ya ce falamma kasuru, da mutane suka yi yawa har ya kai ga an matse an kewaye ko ina kenan, duk da girman wannan kaɓaki, ya kaga kar mu manta girman sa yadda yake, wato sabin suna da ɗan yawa, sun kewaye shi sun matse shi. Manzo Allah da ya zo sallallahu alaihi wasallam, faɗin wurin da ya rage bai kai a ce ya zauna ya baje ya yi tarabbu'i ba. Don haka Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo, jassa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sai ya jusuwi. Jusuwi shine gurfanuwa akan guwayo. Mun fahimta, ka gurfana kan guwayo, kaga baka zauna gaba ɗaya ba kenan. Manzala sai ya irin wannan zama, kaga zama akan guwayunka, ma'ana ka gurfana kan guwayo yana da wato koda wuri kaɗan ne zaka fi matsewa. Mafhum? Manzala sai ya irin wannan zama sallallahu alaihi wasallam. Faqala al-arabi, a wurin akwai ba kauye wanda bai saba gani yadda manzala ke cin abinci da sahabbansa ba, sai abun ya bashi mamaki. Shugaba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin mutane yana irin wannan zama don cin abinci, yana ga shi ya kamata ya manzon Allah ya kawo mai farantinsa daban, shimfiɗarsa daban, mun fahimta, dining table ɗinsa daban na cin abinci can gefe. Ya za a yi a ce cikin sahabbai, cikin jama'a haka a maciya, a ce manzon Allah kuma zai ci abinci a wurin? Faƙala, sai ya ce ma hazihi jilsa, wani irin zama ne wannan? Manzon Allah, ku ga kun matse har ku ga irin zaman da yayi, a buɗa mana ya zauna da kyau. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah nan take sai ya ce inna Allah ja'alani abdan kariman, lalle Allah ya sanya ni bawa mai karamci, mutum ne karimi ni, haka Allah ya yi ni, Allah ya yi ni da karamci, amma fa ka sani walam ya ja'alni jabbaran, Allah bai sanya ni mai jiji da kai, mai girman kai ba. Inda irin wasu sarakunan ne wanda ma duk sarautarsu bata taka kara ta karya ba, ko kwatanta ta da fawa da matsayi da manzon Allah bara kai ba, duk mulkinsa bare iya yin irin wannan a ce cikin mutane kuma ya zo har ma ya matse ya dan makale don a ci abinci tare da shi ba. Manzo Allah ya ce to ni Allah bai sanya ni bawa mai girman kai ba ko mai jiji da kai ba, anidan kangararre wanda yake ainihin ganin ya fi kowa ba. Allah bai sanya ni ban da wannan ɗabi'a. Mu fahimci wannan, jama'a. Annabi yana karantar da mu ne, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Girman kai ba ɗabi'an mutumin kirki, musulmin kirki ba ne ba. Jiji da kai ba ɗabi'an musulmin kirki ba ne ba. Mafhum? Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah bai sanya ni jabbaran anidan ba. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna Allaha kulu min hawalaiha wada'u zirwataha yubarak fiha. To ga shahid ɗin zuwan hadisin a wannan babin. Manzala ce kafin bayan ya bismillah, bayan ya gama wancan magana, ya faɗi ba ya ainihin nosar da wannan ba ƙauyen, sai ya ce wa sahabbai, kaga kenan mutane ne maciya ne, ana nan ne da yawa. Sai manzala ce wa kowa kulu min hawalaiha, ku ci daga gefe gefe, ku ci daga gefe gefe, wada'u zirwataha, ku bar tsakiyan, ai ta ce duk wanda gaban sai kare ai ta ci da ai ta tafiya, kai ta ci kai ta tafiya har inda gejin ka ya tsaya. Mafhum? Ku bar tsakiyan yana nan. In kuka bar tsakiyan, manzala ce yubarak fiha, sai a samu ku albarka. Duk yawan kunnan za ku ci, kowa ya koshi, watakila har ya rage wasu masu zo su ci. Mun gane wannan, jama'a? Mai hadisin yake nuna mana, babban abin da yake nuna mana shine wato ainihin yanayin albarkan abinci yana samuwa ne idan aka ainihin ci abincin da tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, kuma aka gani a aikace yake yi sallallahu alaihi wasallam. Mafhum? Sannan hadisin har yanzu a cikinsa akwai nuna mahimmanci ko sunnartuwar sunna sallar duha. Sallar duha sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau duk mutumin da ya samu dama ya sai yake yi. Kuma sallar duha, hadisi har yanzu yana nuna mana kullum ne ake yin sa, ba wai in kai yau shikenan ba ba ka sake ba, kullum ake buƙata kake yin sa. Hadisi ya tabbata, hadisi ingantacce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yusbihu rajulu ko yusbihu nasu ala kulli sulama sadaka. Mutane sukan waye gari, in suka waye gari kowane gaba a jikinka in gari ya waye yana da haƙƙin kai masa sadaka. Wani hadisi manzon Allah ya nuna gaban da ke jikinka kai ɗan adam kana da gaba daban-daban har 360, kuma a kullum kowace gaba tana da haƙƙin kai mata sadaka. Kenan ana buƙatar kai sadaka aƙalla sau nawa? Sau 360. Sai manzo sallallahu alaihi ya nuna ba wai maganar sadaka na kuɗi kawai ba. In ka ba da sadakan kuɗi, na'am, yana ciki. Sai manzo Allah ce fa kullu tasbihatin sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, wa kullu tahmidatin sadaqa, wal amru bil ma'ruf sadaqa. Manzo Allah ya jero ayyuka wanda dukkanin waɗannan ayyuka yin su zadan sadaka ake bawa mai yin su. To din gari ya waye ka dukufa, kada a barka a baya, ka tabbatar gaban kan nan 360 da Allah ya maka a jikinka, kowace gaba ka bata ta ba da sadaka. Mafhum? Ka yawanta istighfari, ka yawanta tasbihi, ka yawanta hailala, ka yawanta hauƙala, ka yawaita ainihin ba da sadakan kansa, ka yawanta umarni da aikata alkhairi, duk abin da zai sa ya zamana ka samu ladan to ka yi shi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya ce wato ainihin ya ishi ɗan adam, ya isar wa ɗan adam daga wannan sadakan gabbai 360 ya yi nafila raka'a biyu kawai na duha. Idan kana ga da wahala yi maka yin tasbihi ko wani abu, to in kana buƙatar ka ba da haƙƙin gabanka gaba ɗaya a kullum ya zama na sun yi sadakar da manzon Allah ce haƙƙi ne a kowace gaba in gari ya waye ta ba da wannan sadaka, to ka dage ya zama na kana yin sallar duha a kullum. Mafi ƙarancin ta raka'a nawa? Biyu. Mafi yawan ta raka'a takwas. Mun fahimta? Ba a wuce haka. Ko ka ɗauki raka'a bibbiyun ko hurhudu ko shida shida ko takwas, iya gejin kenan abin da ya tabbata. To in raka'a biyun ma kai, manzon Allah ce in kai za a baka ladan kayi sadaka sau 360, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. To kaga ashe wannan nafila tana da fa'ida ƙwaran gaske. Sannan kamar yadda muka faɗi, hadisin shahid ɗin zuwansa wannan babi shine mu gane cewa albarkan abinci a tsakiya yake. Duk sanda ake buƙatan a samu wannan albarka, To a ci abincin gefe-gefe. Manzo Allah ya ce ku bar tsakiyan. In kuka bar tsakiyan ya zamana shine ƙarshe, to sai ku samu albarka ya sauka a kai, kuma sai ku albarkan ya shafe ku gaba ɗaya, abincin sai ya zama mai albarka. Wani hadisin Abu Dawud ya ruwato shi bi isnadin jayyid, da isnadi wanda yake mai kyau. Ya fassara mana kalmar zirwatu haɗin nan yana nufin a alaha, ko tozonta, samanta, tsakiyan abincin ake nufi. Mun fahimta? Ku bar tsakiyan abincin ya zama shine ƙarshe wajen ci. Mafhum? Da haka sai albarka ya sauka, da haka sai ku ga wannan abincin yayi albarka. Bi kasari zali wa dammiha, wannan an faɗi yadda zaka iya karantawa din ne, zir wa taha ko zir wa tuha. Kana iya cewa wato ainihin kayi wa abun nan zalun din kisira, abun nan zaka yi wa zalun kisira, sai kayi wa mai ainihin ko kai masa don zurwataha ko zirwataha, duk da ka karanta yayi ma'ana. Waɗannan ko wannan hadisi shine ƙarshe cikin hadisin da malam ya kawo a wannan babi mai albarka, wanda yake nuna cewa in za ka ci abinci ka ci ta gabanka, kada ka ci ta tsakiya. Sai babi na gaba, malam ya ce babu karahiyati akli muttaki'an, babin da ya zo akan karhancin cin abinci muttaki'an a kishingide, ma'ana a dogare da wani abu. An Abi Juhaifata Wahab ibn Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la akulu muttaki'an, rawahu al-Bukhari. Hadisi daga Abi Juhaifa shine Wahab dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la akulu muttaki'an, ba na cin abinci a kishingide, a jingine. Qala al-Khuttabi, an samu ku wannan ko? Imam al-Khuttabi ya ce al-muttaki zai fassara mana hahuna huwa kishingida a nan da ake nufi ko ittika'i da ake nufi a nan ga ma'anansa. Ma'anansa shine aljalisu mu'tamidan ala wida'in tatahu, mutum ya zauna ya zamana yana kishingida bisa wata shimfiɗa a kasansa ko a bayansa. Larabawa kun san duk wani mai son jin daɗi da shagala, in ka samu Balarabe to ka wuce, ka tsaya wurin. Mun fahimta? Su asalinsu da son jin daɗi da sakewa da walwala, in ka same su to an wuce, an wuce wurin, ka tsaya wurin kawai. Don haka hatta wurin abinci za ga shimfiɗar da mutum zai zauna a kanta na farko tana da laushi, na biyu kuma duk inda mutum zai zauna, mafu in ma ba wurin gini ba ne, to yakan samu majingina, abun jingina, ko dai wanda zai kishingida kai ta hannunsa in ya ga dama, ko kuma wanda zai sa a bayansa sai mai ya ɗan bankare haka, ko kuma in ya zauna ɗin sai ya bankare. Ba kwa ganin suna da shimfiɗu iri-iri? Mun fahimta? Tun al'adansu da haka suke, irin gadaje da suke yi, kujerunsu na zama da wurin cin abincinsu, ma'ida ɗinsu na cin abinci, za ga za su ɗan yi abun sai su yi shi da wurin kishingida baya, yadda mutum in ya zauna zai buɗe cikinsa sai ya ta ɗura abinci kawai, cikin ya ta tashi. Malamai suka ce yin irin wannan zama na farko yana sa a ci abinci da yawa, na biyu yana iya jawo cuta har yanzu. Mun fahimta? Shi yasa manzala ce baya ci a haka. Mun karanta kwatankwacin wannan hadisin a darasin da ya gabata a can masallacin ko? Manzala baya cin abinci a kishin gide. Don haka a nan wa aradahu annahu la yaqudu ala wida'in wa wasa'id ka fi'li man yuridu ksara min at-ta'am. Abinda malam yake, abin nan hadisin manzo Allah yake nufi, inji Imamul Khuttabi, Khuttabi ya ce ma'ana manzo sallallahu sallama baya zama akan shimfiɗa ko wani filo ko wani majingina, ka fi'li man yuridu ksara min at-ta'am, irin aikin mai son ci da yawa. Mai son ci da yawa shi yake neman balance, yayi zama mai balance, yayi zama wanda yake mai ainihin bashi balance, ya ta dura abinci. To manzala baya irin wannan zama tabbajewa a dabarbaje don a ci da yawa, a'a, manzala baya irin wannan zama sallallahu alaihi wasallam, in dai wurin cin abinci ne baya irin wannan. Bal ya qa'udu mustawfizan la mustawtinan, manzon Allah zai zauna kaman wanda zaka ce wato ainihin kaman mutumin da yake son ya dan taba kawai ya tashi. Yanzu mutumin da ya zo zai ci abinci sai ya dan tsuguna sama ko ya zauna kan kafafunsa, ya yi zaman da zai gaji da wuri, to ka san bai daɗe yana zaune ba.
To irin wannan zaman da ba ka iya daɗewa akan irin wannan zaman ba, irin sa manzo Allah galibi yake yi a wurin cin abinci. Abinda hadisin yake nufi kenan, baya zaman da mutum zai iya yi ya daɗe. Mun fahimta? Zaman sakewa, baya irin wannan zaman sakewa wurin cin abinci. Shine ma'anar la akulu muttaki'an. Wa ya'kulu, manzon Allah wa ya'kulu bulgatan. Haza kalamul Khattabi, yana cin gwargwadon abun da zai ishe shi ne dan kaɗan daidai shikenan. Sai amma ya ce wannan magana ce fa ta me tawa ta ainihin wato Khattabi. Wa ashara ghairuhu, wasu kuma maluma banda Imamul Khattabi din suka yi nuni zuwa ga cewa ila wannan batun ittika'i ma'anan da ya fassara shi kenan. Wasu maluma ku sun fassara ittika'i da wata ma'anar kamar haka, ya ce annal muttaqi'u huwa ma'il ala janbihi. A wanda ake nufi kishingide shine mutumin da yake karkata akan sasanninsa, kamar da wancan hadisin ya nuna mana. Mutumin da zai zauna sai ya jefa hannu ta baya, kaga shi ma ayi ittika'i kenan, ya dogara akan hannunsa, wanda wannan ma ba a son yin irin wannan zama yayin cin abinci. Illan da ke kawowa, mutum zai ci da yawa. Illan da yake kawowa, hakan yana iya jawo mutum ciwo har yanzu, don abincin zai zama a karkace ke tafiya, ba a seti ba a dare ba. A wurin saukansa zai iya jiwa ainihin asalin bangon gangan garkuwan jikin mutum. A je a zo in mutum ya ci gaba da irin wannan ɗabi'a zai ga illan in rayuwa ya tsayi. Wallahu alam. Ma'ana wannan ma'ana ne wanda guda biyu da malamai suka bawa kalmar ittika'i, wanda kowanne kuma yana ainihin wato kusan abu ɗaya ne. Mafhum? Yana ba da ma'anan abun da hadisin yake ɗauke da shi. Wani Anas radiyallahu anhu qal ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam jalisan muqiyan ya'kulu tamr, rawahu Muslim. Muqi huwa allazi yulsiqu alyatayhi bil ard wa yansibu saqaihi. Hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ga manzo sallallahu alaihi wasallam jalisan, ya zauna. Wani irin zama? Irin zama ta iqa'i. Menene zama ta iqa'i? Shine manzala ya irin wannan zama ya akulu tamran, yana cin dabino. Menene wannan zama? Shine ya ce zama shine mutum ya ainihin zauna irin zaman tahiyan farko. Mun gane zaman tahiyan farko ko? Ka zauna kan duwawunka na hagu, ka kafa kafanka na me? Na dama. Kaga irin wannan zama ba za ka iya daɗewa sosai a kanta ba. Shi za a gani in an yi ta ɗin da an sallame, in ma irin ta kai kaga mutum kowa yana neman balance, yana gyaggyara zamansa, ba kowa yake iya daɗewa akan wannan zaman ba, ko ba ka ba ne ba? Mafhum? Gwanda ma zama ta ainihin tahiyan ƙarshe wanda zaka kwantar da kafa ko wani makamancin haka. To kaga irin sifar zama da manzon Allah yake kenan inda zai ci abinci, yadda ake ruwaito mana. Menene hikimar haka? Hikimar haka kada a ci da yawa. Hikimar haka kada a yi me? In ka zauna zaman da zaka daɗe sosai, to zaka ji baka gaji ba, sai ka yi ta ɗura abinci. Amma in kai zaman da zaka gaji da wuri, in ka ɗan fara ka ɗan ci ɗan daidai, sai ka ji ka gaji, sai ka tashi kai hamdala. To abin da ake buƙata kenan, shine ma'anar wannan magana ɗin, ko shine hikimar wato irin wannan zama yayin cin abinci, don kada ka ci da yawa. Don abin da musulunci ya zo da shi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a kasa cikin gida uku, shine zaka samu lafiya, shine zaka ji daɗi, zaka samu walwala bayan cin abinci. Ɓangare kashi ɗaya ka ci abincin, kada ya wuce kashi ɗaya cikin uku na cikinka, kashi ɗaya ka sha abun sha ko ruwa ko wani makamancinsa, kashi ɗaya ka bar shi empty don ka ji daɗin numfasawa. To amma in kai zama na sakewa ga abincin kuma musamman ya yi daɗi, sai ka ɗura watakila kashi uku duka cike shi da abinci, sai ya zamana ruwan ma ko abun shan za a ɗaura shi ne kan ba fili. Sai ga ka gama cin abinci kana nishi, ka gama cin abinci kana gama ci kuma sai jiki ya mutu. Jikinka na mutuwa sai kasala, sai bacci ko? To me zai biyo baya? Ka ci ka koshi ka kwanta ka yi bacci, matsala ce za ta biyo baya. Mun fahimta? Idan yanzu ka ji likita na ce ma da ka ci ka kwanta, musulunci ya riga ya karantar ci ka kwanta a take dama illa ne, an riga an faɗa. Kuma bayan da za ka tsira daga wannan sai in kana cin daidai wa daida. Duk lokacin da ka ci ka ci ka ci ka ci sosai ka cika cikin ka, to me zai biyo baya? Bacci ne kawai. Mafhum? To in kana haka kuma aje a zo dole za ka yi katon ciki. Shi yasa yana daga cikin hikimomin rage ciki, in kana da tumbi da yawa ba sai ka yi wasu silimin silimin ba, ka daina cin abinci mai nauyi da dare ka gani. In Allah ya yarda, in dai ka daina cin abinci mai nauyi da dare shi kadai, da zaran dare yayi To kar ka ci wani abu in kana iyawa ka kwanta haka, in yunwan ta yau kaɗan ci abu mara nauyi kaɗan sai ka kwanta. Za ka tumbinka ya ragu, cikinka ya me zai saɓi. Amma kowa baka da tumbi, in kana yawan cin abinci ka ƙoshi sannan ka kwanta sai ka yi tumbi. Tumbinka zai me zai fito ƙato. Mafhum? Ka gwada in kana son tumbi, hanyar yin tumbi ne mai sauƙi. Kullum za ka kwanta ka ci abinci na ka haɗa indomi da kwai da wani tarkuce, ka sha shayi da madara ka kwanta, ko ka ci tuwo mai nauyi ka kwanta. Wata ɗaya biyu sai a ce kai wani kana tumbi, a ɗauka lafiya ne. Ba lafiya ba ce, matsala ce ko? Allah ya kyauta. Haka wannan hadisi da wanda ya gabata duk yana nuna mana hikima da ke cikin na farko, wato ainihin in za ka ci abinci don abincin kada ya cutar da kai, ya sauka yadda ya kamata, ka zauna a miƙe. Sannan zaman da za ka yi kar ka yi zaman bajewa na daɗewa. Manzala sallallahu sallama irin wannan zaman maki yake in dai wurin cin abinci ne sallallahu alaihi sallama. To kai ma irin wannan zama ka gani, shikenan zaka ga insha Allahu ka koyi cin abinci daidai wa daidai. Allah ya taimake mu. Sai babi na gaba, babi na 109 ko? Babu istihbabi akli bi salasati asabi wa istihbabi laikil asabi wa karahati mashiha qabla laikiha wa istihbabi laikil qas'a wa akhdhi luqmati allati tasqutu minha tasqutu min wa akalu wajiz mashan ba'da al-akl bisa'idi wal qadami wa ghayriha. Babi ya zo kan abubuwa da yawa kamar haka. Na farko zai bayani akan yadda ake son cin abu ko cin abinci da yatsu uku. Sunna ne na manzo sallallahu alaihi wasallama, duk abun da zai ciwu da yatsu uku ka ci da yatsu uku. Mafhum? Kar ka caɓa hannunka gaba ɗaya. Sannan babin zai magana akan istihbabu la'ikal asabi, mustahabbi ne, sunna ne idan ka ci abinci haka kawai kar ka ɗau tishu abun nan tsumma ko wani abun nan ka shashare hannunka, a'a, ka shuɗe hannun, shuɗewa ake faɗi ko? Yawwa, ka shuɗe hannun yatsun naka. Mafhum? Sunna ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa karahati mashiha qabla laikiha, kuma babin zai yi magana akan makaruhi ne, ba a son da kaci ka me ka share hannunka ko da tsumma ko ka wanke da ruwa ba tare da me ka shuɗe ɗin ba. Mafhum? Wasu babin la'iqi alƙas'a, da kuma sunnantuwar ko soyuwar shuɗe faranti ko abinci ko akushi da ka ci abinci. In ka gama ko miyan kuka ne, in dai ka kai ƙarshe, kar ka bar kwanon duk a caccaɓe, ka yi me? In ya sha daddawa da magi, ai ba laifi ko? Na'am. Haka kuma za a ga wani sai ya ci abinci sai ya rage ɗan kaɗan, kaɗan fa zai rage, kaɗan zai rage, ba zai cutar da shi bai abu, amma sai ya bari sai ya tura, ya bar albarka. Shi yasa gidaje da haka ake yi, bara a bari ba, inda an zo ƙarshe sai a ce to ka cinye ka ƙarisa, in ɗan kaɗan ne wanda bare ya sa ka ƙoshi da ya, tunda har ka kai abun da ya rage bai fi loma ɗaya loma biyu ba, sai a ture a gefe, a je a zubda ko a rasa yadda za a yi da shi. Ko kuma an ci abincin amma sai ka ga akwai ya kamata a ce da za a ɗan kakkara a tara shinkafa ce, za a samu kaman cokali guda, sai a barta a babbaje a kan faranti. A wannan ba daidai ba ne. Abin da yake suna shine ka tattara, ka tattara, ba haɗama ba ne ko? Duk da wasa suna cewa wanda wai shuɗe kwano, wanda ya ce shuɗe menene, akwai karin magana da suke yi. Ba wanda ya tuna karin maganan. To a taƙaice shuɗe kwano sunna ne. Mafu? In ka ci abinci ka shuɗe, ma'ana wannan kwano ɗin. Wa akzi luqmati allati tasqutu minhu, sannan da sunnantuwar loman da ta faɗi. Kana cin abinci sai wani faɗi, loman ka ya faɗi, ko dai wani abu ne da ake ɓarewa ka ɓare sai ya faɗi ƙasa. Mafhum? Ko kayan marmari ne kana sha sai ya kubce ya faɗi, to ya kamata ka bar shi a ƙasan? A'a, abin da yake suna shine ka ɗauka ka gyara ka ci. Babin zai magana a kai. Sannan wa akaliha wajazan, da kuma cin abincin a hankali a hankali, ma'ana kada ka ci ci wanda yake bashi da tsari. In abun taunawa ne ka tauna ya laushi, in abu ne da ake son a eba daidai wa daida, in loma ne ka yanko daidai, kar ka yanka ƙato.
Mafhum? Ka ci shi daidai waje da daidai kima. Sannan wa jawazi masiha ko wa akaliha da cinta, na haɗa karatu. Wa akaliha da cinta, wannan magana baya ne. Sai wa jawazi masiha bada la'iki bisa'id, wannan magana kuma daban. Mafhum? Wa jawazi maza mashiha bada la'iki, da kuma halaccin share hannun bayan ka shuɗe. Ya halatta ka share hannunka bisa'idi da damtse a jikin a damtsenka, wal qadami ko a kafarka, a diddigenka, wa ghairiha da wani wannan. Wannan ya halatta. Za mu ji hadisai a kai. Mafhum? Mun gane maganan ƙarshen nan? Eh, amma sai bayan ka yi me? Sai bayan ka shuɗe hannu. Hadisi na farko da malam ya kawo, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah asabi'ahu hatta yal'aqaha aw yul'aqaha aw yul'iqaha, muttafaqun alayh. Hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud dan Abbas, Allah ya kare da gare su, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza akala ahadukum ta'aman, idan ɗayan ku ya ci abinci, fala yamsah asabi'ahu, kada ya share hannunsa da tsumma ko da wankewa da ruwa ko da wani abu, hatta yal'aqaha, sai ya shuɗe hannun, aw yul'iqaha, ko a shuɗe masa, ko ya shuɗe da kansa ko me a shuɗe masa. Shuɗewa da kansa ba mushkila a ciki ko? A shuɗe masa fa shi ma ba mushkila. Malamai suka ce ai soyayya da ke tsakaninka da matarka yana kai ka shuɗe mata hannu, ita ma ta shuɗe maka in kun ci abinci. Don haka batun a shuɗe maka ba matsala ba ne. Akwai mai shuɗe maka, matarka misali, ko yaro ƙarami. Yanzu yaro ƙarami kun ci abinci, kana iya shuɗe hannunsa, don yaro abun so ne, kana koya masa. Ƙaramin yaro ka za ka iya shuɗe masa yatsunsa, ya ce zo zo in koya maka, ya ɗauka ka shuɗe mai yatsun, to je ka wanke hannu. To haka ake yi. Ko ka ce kai shuɗe yatsun nan, ba ana ba yaro ba, dan lasa mai ko zuma ko wani abu, sai ka ce to ka dan sa mai ya shuɗe shuɗe. Shine ma'anar duka. Duk malamai sun buga misali da matan mutum ko da ɗansa, ƴaƴansa, musamman ƙananu wanda ainihin suke kusa da mutum a lokacin da suke kusa da mutum ɗin. Duka waɗannan waɗanda za su iya shuɗe maka hannunka ne, wanda kai ma kuma za ka iya shuɗe musu nasu ne. Mafhum? Don haka wannan sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ci abinci, to kar ka wanke hannun haka kawai, kada ka share hannun haka kawai, sai me? Sai ka shuɗe yatsunka, sai ka ko a shuɗe maka. Mun gane wannan jama'a? Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa an Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulullahi sallam ya'kulu bi salasi asabi'a fa iza faraga la'ikaha, rawahu Muslim. Hadisi daga Ka'ab dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya'kulu bi salasi asabi'a, yana ci da yatsunsa uku sallallahu alaihi wasallam. Fa iza faraga, kuma in ya gama cin abincin, ba wai haka kawai yake wanke hannu kai tsaye ba, ko yake share hannun kai tsaye ba, a'a, baya wanke hannun, baya sharewa, wato face la'ikaha, sai ya cuccuɗa yatsun tukunna. Kenan yana daga cikin sunna duk abin da zai iya ciwuwa da yatsu uku, ka sa yatsu ukun ka ci ko? Misali dambu, kana iya damkansa haka ko? Ka ci da yatsu uku. Da me kuma? Da nama, da ɗan wake. To da duk dai abin da zai iya damƙuwa da yatsu uku. Malamai suka ce Allahumma sai an yi abinci ne wanda yake ba zai damƙu da yatsu uku ba. Yanzu misali shinkafa, kaga ba za ta daɗin ebuwa da me da yatsu uku ba. Tuwo, duk da shi ma tuwo ana iya cinsa da yatsu uku ko? Tunda abu ne mai tauri, zaka iya gutsurawa ka taɓa miya ka ci. To amma abin da yake bajejjefa kaman ta abin nan shinkafa, kamar taliya, yawa, ita ma tana iya ɗaguwa ko? To duk dai wani abu da zai iya ɗaguwa da yatsu uku, ba wai wani sabon abu ba ne, sunna ne na manzo Allah kai amfani da yatsu uku. Mun fahimta? Ka'ab dan Malik haka ya ga manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka caɓa hannunka, wani yana cin abinci zai ga har nan nashi, wannan kazanta ne ko? Kaga har tafin hannu, ba banda tafin yatsun fa, har tafin hannu nan ya cika. Don in ya ebon sai ya mulmula. Ko tuwo da miya ne, wani haka yake. To kaga wannan bai samu tarbiyya da horo na me, na abinci ba, na cin abinci ba.
Daka Ka'ab dan Malik ya ce ga yadda ya ga manzon Allah yana yi, da yatsu uku yake ci sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Wan Jabir radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amara bi la'ikil asabi'i was sahfati wa qala innakum la tadruna fi ayyi ta'amikum baraka. Rawahu Muslim. Hadisi daga ainihin Jabir, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amara bi la'ikil asabi, yayi umarni da ake mai wato shuɗe hannu, wasahfa da kuma akushi ko kace faranti, mafhum, na cin abinci in aka gama a shuɗe shi ma. Wakala, ga dalili, manzo Allah yana cewa innakum la tadaruna fi ayyi ta'amikumul baraka, don macin ba ku san a wani abincin ku ne albarkan take ba. Idan ka ce kai da ka ci kawai abin da ya rage ka bari bara ka shuɗe ba, ta yi a nan albarkar take. Mun fahimci wannan jama'a? Amma in ka cuɗe ka gama, to shikenan ka samu wannan albarka kenan insha Allahu ta'ala. Abin da ake wa kowa fata, duk sanda ka ci ya zama na abin da ka ci ya ka ci mai albarka, ka ci mai amfani. Mun fahimci wannan? Allah ta'ala taimake mu. To wannan yana daga cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokaci yayi, za mu tsaya nan insha Allah, sai darasi na gaba mu ɗaura. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada a kai, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.